Bismillahir Rahmanir Rahim. Ai ga irin ta nan, kashi na 33. Kallonsa ne ina kuma mamakin maganarsa. A duniya akwai abin da mutumin nan zai nema a gurina na kasa yi masa? Na ce, "Alhaji, kowace irin alfarma kake nema a gurina zan yi maka, matuƙar ina da iko da ita." Ya ce, "To alhamdulillah Sa'ida, na gode sosai da kika karrama ni. Saboda haka don Allah ina so ki amince na haɗa ku aure da yayanki Aminu, domin haƙiƙa na ji ciwo da kuma takaicin abin da Alhaji Nura ya miki da ƙananan shekaranki ya sake ki." Na dinga jin wani irin shocking a jikina, gumi duk ya tsatsafo min. Ban taɓa tsammanin ba haka daga gurin nasa ba. Shiru ne, bakina ya mutu murus, na rasa ma abin da zan ce masa. Ya ce, "Sa'ida, kin yi shiru, ko baki amince ba?" A sanyaye na ɗago kaina na kalle shi kafin na mayar da shi ƙasa na ce, "Alhaji, na amince, matuƙar shi yaya Aminin ya amince zai aure ni da zawarci na." Murmushi ya ce, "Alhamdulillah, na ji daɗi sosai, kuma kada ki damu da Aminu, yanzu kafin ki shigo muka gama magana da shi, ya tabbatar min da cewa ya karɓi aurenki kamar yadda na umarce shi." Na ce, "To shikenan Alhaji, Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi." Ya amsa da "Amin ya Allah." Ya ɗora da faɗin, magana aiki ki barta, tunda ana yi ne domin biyan wasu buƙatu na yau da gobe. Na tabbatar idan Allah ya kaddara aurenki da Aminu baki da matsala, tunda alhamdulillahi Allah ya rufa masa asiri. Gomin saman goshi na na goge na ce, "To shikenan Alhaji, duk yanda ka ce hakan za a yi, Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi." Ya amsa da "Amin ya Allah." Umarnin tafiya ya bani, na miƙe a sanyaye na fita daga ɗakin. Zaune na same ta a bedroom ɗinta tana ninke kayan sawarta. Zama ne gefen gado, kuka ya ƙwace min. A nitse ta jiyo tana kallo na, kuka nake sosai. Ta ce, "Sa'ida, ki rufa min asiri na fita kunyar mutumin nan, don Allah kada ki watsa min ƙasa a idona." Cikin rawar murya na ce, "Umma, anya al'amarin nan zai yi kuwa? Ya Aminu saurayi ne, ya za a yi a ce za a haɗa shi da ni bazawara? Sai nake ganin kamar tilasta shi aka tilasta su aka yi." Girgiza kanta ta yi ta ce, "Sa'ida, idan ma tilasta su aka yi masa, in tilasta su aka yi, ai shi ne ya janyo kansa. Me yasa tuntuni bai aure ba? Me ya rasa ni a rayuwa? Yana da kuɗi, gida da mota, to me yake jira? Kuma ki daina kiransa saurayi, sai dai ki kira shi tuzuru, domin ya tashi daga sunan saurayi ya koma matashi, kuma baki wuce sa'ar auren nasa ba. Ni dai babban burina ki bani haɗin kai akan wannan al'amarin, domin kin san Alhaji ya wuce komai a gurinmu." Shiru ne ina girgiza kaina, gabaki ɗaya kaina ya kulle, na rasa wani irin tunani zan yi. Idan Allah ya kaddara aure na da ya Aminu, ce irin rayuwa za mu yi? Ni dai ba zan iya dorar da halinsa ba, tunda ba zaune nake da shi ba. Abinda dai zan iya tuna shi ne yana da sauƙin kai da iya mu'amala, sai dai halayen mutum ba sa fitowa sai zama ya yi zama. Ina tsoron abin da zai faru a rayuwar auren tamu, domin a yanzu ga baki ɗaya auren ya fice min daga rai, musamman ma idan na tuna irin zaman da ne da a gidan Alhaji Nura. Gabaki ɗaya sai na ji auren ya fice min daga cikin raina. Salim sai da ya koma gida cin abincin rana ya samu damar kiran wayar abokin nasa. Khalid ya ce, "Wai wace irin magana zaka faɗa min ne?" Salim ya ce, "Khalid, wai auren Anti Sa'ida ya mutu ne?" Cike da mamaki ya ce, "Me yasa ka faɗa haka?" Ya ce, "Sautari ina ganin ta a unguwa idan za ta wani guri. A taƙaice dai yau ma ni na ɗauke ta a babur ɗina na kai ta Hotoro, kuma mayafinta a kafaɗa. Gaskiya jikina ya bani babu aure a tare da ita." Khalid ya sanyi sassanyen ajiyar zuciya yana murmushinsa ya ce, "Lallai ka ce na dawo gida da ƙwarin gwiwata." Salim ya ce, "Wai kai don Allah har yanzu baka haƙura da ita bane?" Ya ce, "Salim, idan ka ga na haƙura da Anti Sa'ida, to ka ce buƙata ta ta biya, na aure ta ne, amma na rantse maka muddin ina numfashi sai na hana ta sukuni." Salim ya ce, "Khalid, ka ji tsoron Allah, ka nemi zaɓin Allah, kada ka ce za ka tsananta akan dukkanin hukuncin da Allah ya zartas." Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Salim, Allah ne ya ɗora min ƙaunarta, kuma kullum idan zan dungura goshina a ƙasa sai na roƙe shi da ya zaɓa min abin da ya fi alkhairi. Tunda na ga hanyar zuciyata ta kasa haƙuri da ita, na tabbata a gaba ina tare da nasara. Zan ci gaba da bibiyar rayuwarta har sai sanda Allah ya cika mini burina a kanta." Salim ya dinga girgiza kansa yana mamaki al'amuran. A saye ya ce, "To ai shikenan, tunda ka ce haka, Allah ya zaɓa mata dukkanin abin da ya fi alkhairi." Ya amsa da "Amin ya Allah." Suna yin sallama da Salim ɗin ya shiga kiran wayarta. Lokacin tana tare da mahaifiyarta tana sake kwantar mata da hankali.
Ko da ta ga kiran nasu, ɗaukar wayar ta yi ta kashe tana jin tsaki. Cikin jin ciwon abin da ta masa, ya nemi lambar wayar Gwaggo ya shiga gurin kiran. Ta ɗauki wayar tana dubawa, ta gane sunansa da ya mata saving da Jarumi. Yau dai ta yi ra'ayi daga ɗaga wayar, domin dama can daurewa take yi tana yin kewarsa. Tana ɗaga ya sauke ajiyar zuciya da faɗin, "Har na ji sanyi a cikin raina." Ta ce, "Khalid, ka kyauta akan abin da kai." Da sauri ya ce, "Gwaggo, me nai kuma? Babu gaisuwa sai ki fara ƙorafi." A fusace ce, "Ka kashe wa Sa'ida aure, sai ka zuba ruwa a ƙasa ka sha." Murmushi ya haɗi da shafa sajensa ya ce, "Gwaggwani, kada ku ɗaura min laifi. Ta yaya zan kashe mata aure bayan bana gari? Dama can auren matacce ne." Ta ce, "Kafin ka tafi ai ka da kitumurmurar da ta janyo mutuwar auren. Ashe baka ji maganar da na yi maka ba, sai da ka wanke kafa ka je gidanmu kuma saboda tsabar rashin mutunci ka shiga har ɗakin baccin su." Yan dariya ya ce, "Gwaggo, cewa ta yi na yi mata wani abu da na shiga ƙuryar ɗakin nata?" Ta ce, "Oh oh dai, ai ko baka yi mata wani abun ba ma, tunda mijinta ya shigo ya ganka, dole ya zargi wani abu a tsakankaninku, tunda dama can akwai soyayya." A jiya zuciya sauke da faɗin, "To ai kenan, magana ta ƙare. Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi." Ta ce, "Dama haka zaka ce mana, tunda haka kake so, to ka kama daina rawar jiki, domin babanka ya yi rantsuwa akan ba za ka aure ta ba." Ɗif yayi yana kuma jin wani ɗaci a maƙogwaransa. Ya ce, "Gwaggo, akan me zai yi rantsuwa kuma? Akan me zai hana abin da Allah ya halasta?" Ta ce, "Ai ba ni zaka tuhuma ba, wai su zaka kira ka kai masa kabli da ba'adi." Tana ƙara magana ta kashe wayarta tana faɗin, "Ja'iri kawai mara zuciya, tamkar yarinyar ce, yarinyar nan ce mace a duniya na ya nace dole wai sai ya aure ta." Khalid, Khalid, Khalid ka sake yayi da kuma waya a hannunsa, gumi sai tsatsafo masa yake yi. Babu shakka dole ya je gida a kurkusa ɗin nan, domin yana jin tsoron a yi masa sikiyar da babu ruwa. Yamma likis na koma gida, Gwaggo ta dinga bi na da kallo, tana so ta yi min magana amma ta shiru da bakinta. Sai bayan mun yi sallar magariba ne na kalle ta da faɗin, "Gwaggo, kin san abin da yake faruwa kuwa?" Girgiza kanta ce ta ce, "Ina zan sani bayan na ga kamar kina ɓoye mini? Ai shi yasa ne shiru da bakina na zuba maki ido." A jiya zuciya na sauke na ce, "Dama so nake ki samu natsuwa tukunna na shaida miki abin da yake faruwa." Ta ce, "To ina sauraron ki, Allah ya sa alkhairi ne." A nitse na ce, "Alhaji ne ya nemi alfarma akan na auri babban ɗansa Aminu." Zuba man ido ce tana kallo na kafin ta ce, "Sai kika ce masa mi?" A saye na ce, "Gwaggo, na amince domin ba zan iya jayayya da shi ba. Mutumin bai cancanci haka daga gurina ba." Ta ce, "Ai dole ki faɗa haka mana, dama ya abin da yake nufi kenan, shi ya sanya ya ce ki je yana neman ki. Ashe magana kenan, zai kama ya aura miki yaronsa da yake fama da matsala." Na ce, "Gwaggo, wace irin matsala kuma? Dan Allah ki yi wa al'amarin nan kyakkyawar fahimta mana." Ta ce, "Sa'ida, ni kam ba na miki sha'awar auren wannan mutumin sam, ba ku dace ba." Na ce, "Gwaggo, saboda me kike ganin ba mu dace ba?" "Haka kawai ban yi na'am da al'amarin ba, amma tunda har kin amince masa to bani da ta cewa, sai dai kawai ne miki fatan alkhairi." Shiru ne kaina a ƙasa ina kuma nazarin maganar tata. To ko dai Gwaggo ta hango wani nakasu ne a tattare da yaya Aminu yasa take faɗar wannan maganar? Ni dai a zahiri ban gama kusa a tare da shi ba. Cikakken namiji ne wanda kuma ya tara dukkanin abin da ake buƙata. Sai dai Hausawa suna cewa abin da babba ya hango ko ya hau ko yaro ko ya hau tudu ba zai hango shi ba. Kwana na yi da tunani da zulumin al'amarin. Da safe da kawo shigo nake faɗa masa yadda muka yi da alhajin. Ya ce, "Sa'ida, ina da masaniyar komai, domin kafin ki je ku tattauna sai da ya kira ni har gida. Na je na same shi ya sanar da ni komai. Tabbas na ji daɗin al'amarin kuma na taya ki murnar samun nagartaccen namiji kamar Aminu. Ina roƙon Allah ya tabbatar muku da alkhairi." A raunana na amsa da amin ya Allah kawo. Ya kalli Gwaggo da faɗin, "Baki ce komai ba, Gwaggo?" Tana ci gaba da abin da yake gaban ta ce, "To me zan ce, Ibrahim? Ai tun da kun riga kun gama yanke hukunci ba da ta cewa." Ya ce, "Gwaggo, ki yi haƙuri, ki yi wa al'amarin nan kyakkyawar addu'a." Ta ce, "Ai tun jiya da ta faɗa min maganar na yi addu'a, babu komai. Ka tafi kasuwa, Allah kuma ya ba da sa'a." A yanke ta faɗi maganar za ka gane cewa akwai wani abu a cikin ranta da yake damunta. A saye ce, "To shikenan Gwaggo, sai na dawo." Ta ce, "Allah ya tsare, ba da sa'a." Ya amsa da amin yana ƙoƙarin fita.
Ɗago kanta ta ta kalle ni da faɗin, "Yanzu Sa'ida, abin da kuka shine daidai? Anya ba za ku rage son kai ba?" Na ce, "Gwaggo, me kuma muka yi?" Ta ce, "Fi sabilillahi Sa'ida, yaron nan Khalid yana kula ficinki, amma ke san ba ta tasa. Wai shin da Allah wace irin ƙiyayya kike masa haka? Me yasa ba za ki aure shi ba?" Cike da wani irin yanayi na ce, "Gwaggo, wai don Allah me yasa kike dawo da hannun agogo baya? Na ɗauka tuntuni maganar Khalid ta wuce, tunda dai zai yi aurensa, to me ya sanya za ki dinga tayar da abin da ya wuce?" Gefen zane ta sa ta goge hawayen fuskarta ta ce, "Wallahi tausayinsa nake ji Sa'ida. Ya ƙwalla faransa a kanki, sai wahalar da shi kuke yi. Hakika da ana canza zuciya, da sai na canza masa zuciyarsa ya daina wahalar da kansa a kanki. Jiyan nan sai da ya bugo min waya yana kuma cikin damuwa, banda maganar ki babu abin da yake. Me zai sanya ba za ki mana kara ba? Me zai sanya ba za ki tausaya ma dan uwanki ba? Sa'ida, duk wani namijin da Ibrahim yake so ki aura ba wai kamar ɗan cikinsa ba. Zai fi so ki auri Khalid, amma saboda baya so ya miki dole ne yake rarrashin ki da bin abin da kike so. Ke kuwa me zai sanya ba za ki kyautata masa ba?" Cikin kuka na ce, "Wai shin gwaggo, ya kike so na yi ne? Wallahi da mace tana auren maza biyu a lokaci guda, to da na auri Khalid da yayi Aminu, amma yanzu lokaci ya ƙure, dole Khalid ya sake haƙuri a karo na biyu. Tunda na riga na amince da maganar auren yaya Aminu, duk sai mu bar ma Allah abin da ya hukunta." Gefen zaninta ta sanya ta share hawaye da faɗin, "To ai shikenan Sa'ida, tunda haka zaki ce dole na yi haƙuri da hukuncin da kika yanke wa kanki, amma ni sam ba na sha'awar ki da wannan ɗan mai baƙar fuskar nan." Kallonta ne ina mamakin maganar ta. Gwaggo idan ba ta sa abu komai kyawunsa ta dinga kushe shi kenan, amma in ban da haka me laifin yaya Aminu? Kyakkyawa ne sosai ka ɗin, babu abin da zai nuna masa sai hasken fata. Na ce, "Gwaggo, maganar nan ta wuce, don Allah ki daina kuka da damuwa, ki ci gaba da addu'a, ni da Khalid ɗan Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Gwaggo, duk sanki da na auri Khalid, idan Allah bai nufa ba dole ki haƙura, kin san komai nufi ne na Ubangiji, musamman ma sha'ani na aure. Ba a katsalandan a cikinsa, kawai ki roƙi Allah alkhairi sai ki ga ya tabbatar miki da shi." Ta ce, "To me kika ji na ƙara cewa ne? Ai magana kuma ta wuce. Wannan yaro Khalid kuma Allah ya sanya masa dangana." "Amin," na amsa ina ƙoƙarin miƙewa tsaye. Bayan sati 2, a tsakankanin kwanakin yaya Aminu ya zo gurina, mun gaisa sosai, kuma yanda yake nuna kulawarsa a kaina yasa na gane cewa lallai ba dole aka yi masa ba, domin ƙarara yake nuna min so da ƙauna, ga uwar hidimar da yake min sai ka ce hauka. Ya kawo min sabuwar waya mai kyau da tsada, kuɗi kuwa duk bayan kwana 3 ko 4 zan ga alert 20,000, 30,000, har 50,000 turo min yake yi. Idan ne masa magana sai ya ce shine ya yi niyya, idan ina da buƙata ya ƙara min wasu sai na yi magana. Al'amarin ya dinga bani mamaki matuƙa. Gidan Hauwa na je domin mu tattauna maganar, don gaskiya ni kuɗin da yake bani suna bani tsoro. Ni ba auren kuɗi nake so na yi da shi ba. Na fi buƙatar idan na aure shi ya riƙe ni tsakani da Allah mu zauna lafiya. Ko da Hauwa ta gama jin bayani na sai ta yi dariya tana faɗin, "Sa'ida kenan, ke saboda rashin wayo da dubara har magana kike masa ya daina baki kuɗi? To idan ya daina baki, wa kike da shi wanda zai baki? Komai fa da kika gani yana da lokacinsa, saboda haka ki kwantar da hankalinki. Idan kullum zai dinga sa miki miliyan a account ɗinki, kada ki ce masa dan me. Ki yi godiya kawai. Idan baki karɓa ba, wasu can a waje ma su za su karɓa. Yana da kuɗi, to me zai yi da su? Tunda dai shi bashi da nauyin kowa a kansa. Ke ɗin dama ke zai bai mawa mahaifiyarsa da sauran 'yan uwansa. Saboda haka ki natsu ki samu abin da kika samu kafin lokaci ya ƙure maki." Shiru ne ina ta nazarin maganar tata. Na ce, "Ni wallahi na yi miki murnar aurensa, domin ta ko ina yayi, bashi da wata makusa. Saboda haka ki kwantar da hankalinki, a yi al'amarin nan cikin natsuwa da kuma kwanciyar hankali." A jiya zuciya na sauke na ce, "Shikenan Hauwa, Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi." Ta amsa da amin, tana kuma ƙoƙarin miƙewa ta ce, "Bari na kawo mana abinci." Ido kawai na bita da shi ina mamakin son kuɗinta. Na lura ba ta da tsinkaye da tunani matuƙar akan kuɗi ne. Can gidan Alhaji Shamsu kuwa kowa yana cikin farin cikin, manya da yaransu, amma banda mahaifiyarsa Hajiya Mariya. Tun sanda mai gidan ya shaida mata hukuncin da ya yanke take cikin kunci, san ba ta so ɗanta ya fara da bazawara. A ganinta kamar hakan koma baya ne, domin kuwa babu abin da ɗanta ya rasa na jin daɗin rayuwa.
To ta yaya za a ce lallai sai ya auri bazawara? Sai kawai ta yanke shawarar tunkarar mai gidan da maganar. Alhaji Shamsu tun da ya ga take-taken nata ya buɗe mata wuta sosai, ya nuna mata kuskuren ta, ya ce kuma matuƙar yana numfashi to sai an yi auren nan, don haka kawai ta yi addu'a domin shine abin da ya cancanta. Sanin halin mijin nata ne yasa bata sake tankawa ba. Duk irin hidimar da ake yi a gidan ido ne nata, su kuma kishiyoyin nata sai suke ganin kamar kawaici da kunya take irin na ɗan fari. Tsakaninta da Umma Habiba babu wata matsala, don ko a fuska ba ta nuna mata cewa ba ta son auren ba. Ta bar komai ne cikin zuciyarta, tana dai kallon su, sai farin ciki da murna suke yi. Manyan akwati mai shaida cike da manya akwati mai shaida cike da manyan kaya masu tsada aka kai wa Sa'ida a matsayin kayan lefe. Gwaggo da Ummatu da sauran jama'a suka dinga mamaki, ko aurenta da Alhaji Nura bata samu wannan alkhairin ba. Gwaggo dai gajiya ta da duba kayan saboda tsabar yawan su, ta bar gurin sai surutai take yi. Ummatu kam sai da ta lissafa iya adadin kayan lefen: atamfa 30, les 30, shadda 30, komai dai gashi nan kamar hauka. Dan tsakar gidan cika ma da kayan, makota na ta shigowa suna gani, sai can dare kafa ta ɗauke a gidan. Ko da kawu Ire ya dawo, gwaggo turke shi ta da faɗin, "Ibrahim, wai shin meye sana'ar wannan yaron ne?" Ya ce, "Gwaggo, wa kike nufi?" Ta ce, "Aminu mana." Murmushi ya ce, "Siyar da tufafi ko kuwa ne iri ne shi ne sana'arsa. Akalla yana da rumfuna sama da biyar a Kantin Kwari, kuma akwai wani babban kamfani da suka buɗe a China suna sarrafa auduga. Ai bai fiye zama a gari ba." To masu sauraro duka, ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Maman Hanifa nike cewa mu ne lafiya.